Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 23. Mahaifin Nabila bai kai ga zuwa ya sami mai martaba ba, shi mai martaba ya aiko a kira shi. Ya sanar wa mahaifiyar Nabila cewa mai martaba yana neman sa, zai shiga fada. Daga nan zai yi maganar raba auren Yarima da Nabila. Mahaifin Nabila ya isa zuwa fada. Bayan sun gama tattaunawa da ta tara su, mai martaba ya nemi ganin sa a killace. Mahaifin Nabila yana ta saki-saki a cikin ransa, ko menene ya saka mai martaba ke son ganin sa? Ko zancen komawar Nabila zai yi masa? Tunda zuwa yanzu ya tabbatar da labarin samun lafiyar ta ya iso gare su. Amma wannan karan zai roƙi alfarma wajen mai martaba kan raba auren Yarima da Nabila. Kuma cikin ransa yana jin rashin daɗin hakan. Domin shi kansa ya san mai martaba mutum ne, mutum nagari, wanda babu wanda ba zai so haɗa zuri'a da shi ba. Ba ma ga mulki da Allah ya basa ba, a'a, halayensa nagari da tausayin duk wani wanda yake ƙasansa. Gabaki ɗaya zuri'ar su mai martaba sun kasance mutane nagari masu son talakawansu. A tarihin ƙasar kaf, sarakunan da suka yi mulki sun kasance masu addini, sanin ya kamata, Allah ya hore musu sani. Masana ne na gaskiya gabaki ɗaya. Ilahirin zuri'ar su malamai ne. A cikin gabaki ɗaya kaf sarakunan an yi ittifaki babu wanda ya kai mai martaba sarki na yanzu sani da iya gudanar da mulkinsa ta farkin addini. Cikin 'ya'yansa kaf, mahaifin Yarima shine yafi kowa wanda ake saka ran zai zama sarki mai adalci kamar mahaifinsa ko ma fiye da shi. Amma kaddara ta afka masa, sai dai ya bar baya, ya bar Yarima Halifa, wanda mai martaba ya ɗauki san duniya ya ɗora masa. Sai aka ci sa ya ɗauko hali irin na mahaifinsa da kakansa. Yarima ya kasance mutum mai kwarjini, fara'a da ilimi da sanin ya kamata. Bayan abin da ya faru da mahaifinsa, sai soyayyar mahaifinsa da mai martaba yake masa ya tattaro ya dawo da shi akan Yarima Halifa. To in banda larura a gabaki ɗaya duniya, waye ba zai so haɗa zuri'a da mai martaba ba? Waye ba zai so haɗa tsatso da su ba? Zuri'a ce wacce ta shahara a gabaki ɗaya duniya, shahara irin ta ilimi na addini. Mahaifin Nabila yana mai baƙin ciki da takaicin wannan al'amari da ya zo da shi, zuciyarsa ta yi nauyi. Yana ji kamar bakinsa ba zai iya furta neman rabuwa da wannan zuri'a da Allah ya ba su ɗaukaka ba. Ɗaukaka irin tasu ba kowa ke samun irin ta ba. Zai yi alfahari a ce yau jikansa ya fito daga wannan tsatso, jikansa ya zama wanda al'umma za su yi alfahari da shi. A jiya zuciya ya sauke yayin da zuciyarsa take yi masa nauyi. Gyaran murya mai martaba ya yi dubi mahaifin Nabila ya ce, da farko dai ka kasance amintaccen mutum nagari mai sanin ya kamata. A halin da Yarima yake ciki ka ɗauko ƴarka mai cike da nagarta da nutsuwa mai ilimi ka aura masa. Sannan kuma ka sanya ta ta yi biyayya ga wannan aure. Ba zan taɓa manta da wannan halaccin naka gare ni ba. Ka yi min alkhairi kuma shi alkhairi ɗan aike ne. In Allah ya yarda alkhairin ka gare ni wata rana zai dawo gare ka. Mahaifiyar Yarima ta same ni ta roƙi wata alfarma a gare ni. Na zauna na yi tunani da kyau. Numfashi mai martaba ya ja sannan ya gyara zamansa irin na manyan mutane. Ya ce, na yi tunani a kai sosai, al'amari ne mai wuyar fassarwa, al'amari ne mai nauyi a fatan baki. Yayin da zai iya sanya zuciya ta kasa samun nutsuwa, zai shigar da ruhi damuwa da ɗimuwa. Amma duk wannan abu ne na wani ɗan lokaci saboda komai mai wucewa ne. Shiru mai martaba ya yi yayin da ya jefa zuciyar mahaifin Nabila cikin ruɗani domin ya kasa gane inda ya dosa. Mai martaba ya ja numfashi ya ce, ta same ni da zance akan a raba auren Yarima da Nabila. Ko da na tambaye ta dalili, ta ce min ita mahaifiya ce. Akwai lamarin da uwa kawai za ta iya fahimtar sa. Tabbas zancen ta haka ne. Uwa ita ce take da mahanga da yawa, wacce take hango halin da 'ya'yanta za su shiga. Ta yi min wannan magana ce a matsayinta na mahaifiyar Nabila ba Yarima ba. Na fahimce ta kuma na ce zan neme ka mu yanke shawara, domin mai shawara tasa ba ta ɓaci. Ƙasa da kai mahaifin Nabila yi, duk ya ji babu daɗi, amma tabbas hakan shine abin da ya kamata. Domin wannan hali da ta shiga, sun razana sosai. Idan har rabuwarsu shine sillar samun lafiyarta. A fili kuma ya ce, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ina addu'a Allah ya bata miji na gari. Shi kuma Yarima Allah ya bashi lafiya. Mai martaba ya amsa da amin. A raba auren Nabila da Yarima ba tare da saran kowa ba, sai dan babu yanda aka iya. Al'amarin ne yayi wani iri. Ummu da Ummi suka je gidan su Nabila bayan sun gaisa. Mahaifiyarta na zaune a gefe, ita ma duk inda ta so raba auren bayan an raba sai da ta ji babu daɗi. Kowannen su yi shiru tsit ɗakin yayi, yayin da Nabila idanuwanta suke zub da ƙwalla. Ganin Ummi ya sake tada mata mikin san mijinta. Ummi ta gyara murya ta ce, "To, alhamdulillah, mun gode wa Allah da kika samu lafiya Nabila. Muna fata nan gaba Allah ya bawa Yarima shi ma lafiya. Mun gode da halin girma da karramawa, haɗe da zama da kika yi da mu tsakani da Allah. Hakika ke jaruma ce Nabila. Dole a jinjina miki, Allah ya miki albarka."
Nabila kanta yana ƙasa, bata iya amsawa ba. Mahaifiyarta ce ta amsa. Ɗakin haka ya ƙara zama shiru, sai can Ummu ta ja dogon numfashi, ta dubi Nabila ta yi murmushi ta ce, "Nabila, ke kin kasance ya ce gare ni, ban ɗauke ki wani abu ƙasa da haka ba. Ki yi haƙuri, na yanke shawara ba tare da neman izinin ki ba. Mu masu laifi ne a gare ki. Da farko mun yi miki aure ba tare da san ranki ba, sannan muka raba auren ba tare da izinin ki ba. Amma duk da hakan kin kasance mai biyayya a gare mu. Ni uwa ce, zan iya fahimtar irin halin da yake ciki. Zan iya jura ganin ki kina bautar aure, amma ba zan iya jura ganin ki kin cuta ba. Ba na fata na sake ganin ki cikin irin wannan halin da kika kasance watannin baya. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Da wanne zan ji? Da ciwon da Yarima yake ciki ko kuma da ganin ki cikin wani yanayi? Allah ya gani ban so rabuwa da ke ba, amma kuma ya zama dole." Shiru Umma ta goge hawayen da yake ƙoƙarin zubo mata, ta ci gaba da faɗin, "Ki ta addu'a Allah ya bawa Yarima lafiya. Har in dai da rabon zaman ku a gaba sai ki ga an zauna. Idan kuma babu, Allah ya baki miji na gari." Nisa Umma ta ce, "Ba zan kasance mai son kaina ba. Nabila, zan je zan ci gaba da kula da Yarima har zuwa ranar da Allah zai ba shi lafiya." Dukan su wajen jikinsa yayi sanyi, ba ya jin komai sai shesheka kukan Nabila da yake fitowa a hankali. Ummi ce ta katse shirin da faɗin, "Ai ba a rabu ba, insha Allah za a ci gaba da zumunci. Ai an yi zaman daɗi, zaman aka yi na amana. Nabila yarinya kirki ce ƙwarai da gaske, Allah ya miki zaɓin alkhairi cikin rayuwarki." Jikin mahaifiyar Nabila tabbas ya yi sanyi. Da ba dan a ce ciwo ba, tabbas Nabila ta yi sa'ar dangi. Ta shiga ahali wanda suka san me ake nufi da mutuntaka. Tabbas suna son Nabila so na haƙiƙa. Ta ga hakan cikin ƙwayar idanuwansu. Tabbas ta ji babu daɗi game da maganganun da ta faɗi a kwanakin baya. Domin kuwa sai yanzu ta san irin karamcin da suke da shi. A yanda Yarima yake, ta san dubbannan iyaye za su so su bashi ‘'ya'yansu ya aura, ko da ko wani abin zai same su. Sanin ya kamata irin na mahaifiyar Yarima ya ratsa zuciyarta mutuƙa. Su Umma sun daɗe a gidan sannan suka tafi cike da kewar juna. Hajiya Babba burinta yana kan cika, hankalinta ya kwanta kasancewar ta san yanzu Yarima shi kaɗai yake, babu wata wadda za ta taimaka masa sai mahaifiyarsa. Wannan kuma huruminta daban. Ciwon Yarima na da wasu sharuɗa wanda zaman sa da mace ya kasance haɗari ne a tattare da su. Hajiya Babba ta yi zurfin tunani sosai, sannan ta sanya aka kira mata Waziri. Bayan Waziri ya gama kwasar gaisuwa, Hajiya Babba ta dube shi ta ce, "Game da wannan yaro Halifa, shin baka tunanin a bar shi haka yafi ba tare da aure ba? Sanin kanka ne mun ji kwakwa kafin mu samu abubuwan da muka yi suka kama jikinsa. Yaron yanzu ba abin yadda ba ne. Garin neman gida kar mu rasa idanuwa, saboda yaron yanzu idanuwansa a buɗe yake. Ba kowace bace za ta gan shi ta bar shi haka nan, kamar yadda wannan ta yi. Na sha matuƙar mamaki da wannan yarinya Nabila ta kasance babu wayo. Yaran yanzu suna da son duniya. Ni ban yadda da kowa ba bayan mu. Kar garin neman duniyar su bata mana tamu duniyar, kuma ka san abin da hakan zai iya jawowa. Shin ba za a bar Halifa haka ba?" Waziri ya ce, "Tabbas kin ce wani abu ranki shi daɗe. Kina da zurfin tunani." Cikin kaskantar da kai da son samun wajen zama ya ce, "Abin da kika hango mu ba za mu iya hango shi ba. Kin yi gaskiya." Hajiya Babba ta gyaɗa kai ta ce, "Yauwa, dama magana kenan. Sai a san yadda za a toshe duk wata gaba da zai sa a yi zancen ƙara yi masa wani auren." Waziri ya ce, "Ki ɗauka tamkar an gama, Hajiya." Hajiya Soyaba ita ma ta yi murna jin rabuwar Nabila da Yarima. Da yawan mutane wanda dama suna da wata manufa cikin zuciyarsu sun yi murna, yayin da wasu daga ciki suka tausaya wa halin da Yarima yake ciki. Mutane kowa da abin da yake faɗi, wani suna kallon laifin Nabila da rashin haƙuri na rabuwa da mijinta da ta yi, dan yana da larura. Wasu kuma sun ga ƙoƙarinta matuƙa da ta iya auren Yarima, kuma ta zauna da shi a haka. Mutane kenan. Su mutane a haka suke, duk kaiwarki da kyautatawarki sai wasu sun ga laifinki, yayin da duk yanda kika kai da bakin hali, wasu sai sun yabe ki. Wajen su Umma rayuwa ta koma irin ta baya, domin an dawo da Yarima shashinta. Ya bi sashin mai martaba. Ita ta ci gaba da kula da shi, Ummi da Ruma suna taimaka mata. Jikin Yarima wata rana a ga canji, wata rana kuma ya yi tsanani. Umma ta tattara komai ta miƙa wa Ubangiji, ta zuba sarautar Allah idanu. Amma cikin zuciyarta bata cire ran cewa wata rana Yarima zai samu lafiya ba. Tana da yaƙini akan hakan insha Allah. Nabila ta shiga wani irin yanayi mai wuyar fasaltuwa. Hausawa sun ce sabo turken wawa. Nabila ba wata shakuwa suka yi da Yarima ba. Ba magana suka taɓa musaya tsakaninsu ba. Ba kuma kulawa da soyayya ta samu daga gare shi ba. Hasali ma shi da zamanta da rashin ta duk bai sani ba, amma ta tsinci kanta cikin kewarsa. Kullum cikin tunani, wani lokacin har ta kan kuka. Ganin haka ya sa mahaifinta ya ɗaga ta daga garin gaba ɗaya ko za ta samu ta manta da shi, ta dawo da rayuwarta kamar ta kowa. Wajen tsawo ma kuwa, Hamdan da Hamida sai girma suke yi, sun ƙara wayo sosai, sun yi bulbul abinsu, wani sha'awa.
Akai akai Daɗi yake masa aiki, sannan yana sanya Mumi ta je duba su, ko da ranta baya so tana zuwa. Tunda dai ta san ko da ta ƙi Sawama ba za ta ƙi jinin Sadam ba. Har da madara Sawama take haɗa wa yaran domin suna samun ƙarancin nono. Mahaifinsu ko da yaushe da zarar ya samu hutu, to yana kan wayarsa video call yana kallon matarsa da yaransa. A kullum ji yake kamar ya tsuntsu ya taho. Ya kusa ya ga yaransa, yana matuƙar kewan matarsa. Duk da kasancewa a nan wajen ita ma Abida tana ba shi kulawar da ya dace da taimakon Mumi da take koya mata abubuwa kala-kala wanda za ta yi don ta kula da shi kafin su dawo ya kasance ta sace zuciyarsa. Ita Abida ji take yi kamar su zauna a can, domin zaman sa haka su kaɗai ya fi komai yi mata daɗi. Ba ta so Sawama ta ƙara shigowa rayuwarsu, ta fi so ta nesa da su, don yanzu tana samun kulawar da ta dace wajen mijinta. Tana da tabbacin idan Sawama tana nan ba za ta samu kwatankwacin wannan ba. Abida ta matsawa mahaifinta akan ya sama musu aiki a can, ita a can take son ta zauna. Ya shawarci Momi, Momi ta yi murna sosai, don ita duk wani cigaba tana so ta ga ya sami 'ya'yanta, kuma gara ya tafi nesa da Sawwama, ko hankalinta zai kwanta. Ba tare ba ta lokaci ba mahaifin Abida ya fara nema masa aiki a can. Lokacin da aka ɗeba na karatun su Sadam har ya wuce, kullum suna waya kuma bata ji yana mata zancen dawowa ba. Sawwama ta yi kewan mijinta, amma ka ta daure ta zuba wa sarautar Allah idanu. Mahaifanta da ke ba su san dama ainihin lokacin da aka ɗiba na dawowar Sadam ba, yasa ba su damu ba. Har yaran Sawwama suka fara zama, Sadam bai taɓa yi mata maganar dawowa ba, amma suna waya, kuma babu wani canji da ta gani a gare shi. Soyayyar da yake nuna mata bata ragu ba, sai ma ƙaruwa da take yi kullum. Kwana ɗaya har da wuni, Sawwama bata ga kira daga Sadam ba, kuma dama yawanci shi yake neman ta. So da yawa idan ta neme shi ba samun sa take ba, amma haka cikin damuwa ta yi ta neman sa, wayar ba ta shiga. Ranar Hamma sai da ta gane Sawwama na cikin damuwa, amma tunda bata nemi ta sani ba, sai ta ƙyale ta. Ita ma bata nemi ta faɗa mata ba, saboda ta san da tana so ta sani to za ta sanar da ita. Bata sani ba ko sun samu matsala da mijinta ne, idan haka ne kuma bata buƙatar sani. Domin wani lokacin bai kyauta a saka iyaye cikin ƙaramin matsalar gidan aure, wanda ke da shi kun isa ku magance kaya ku ba. Don haka mama ta ja ta yi shiru, tana addu'a Allah sa ba wani abu da zai cutar mata da ya ba ne. Har zuwa magarba haka Sawwama take sumu-sumu, dama ga ta da sanyin rai. Sai abin ya haɗu, ta dawo kamar wata marainiya. Bayan an idar da sallar magariba mama ta same ta a ɗakinta, ta zauna a bakin gado, ta ɗauki Hamdan tana faɗin, ɗan lokuti kenan, wannan yaron ya fi ƙarfin goyon ki Hamsatu. Murmushi Sawwama ta ce, sai na ban miki shi ai mama. Ita ma mama murmushin ta ce, na gode, ku riƙe kayan ku. A wajen mama ta zauna har bayan isha'i, sai da ta ga Sawwama ta sake kamar babu wani abin da yake damunta. Kafin ta tafi ɗakinta, lokacin baba ya dawo. Washe gari ma haka Sawwama ta tashi, tun safe take aikin kiran wayar Sadam amma ya ƙi shiga. Gashi ba ta da namba Abida, da tana da shi tabbas za ta kira ta ji dalilin da ya sa Sadam ya kashe wayarsa. Har inda ta ji ba wani abin ba ne ya faru, to hankalinta zai kwanta. Sake-sake take yi a cikin ranta, abubuwa kala-kala suke zuwan mata, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Sai take ji kamar ta je gidan Momi ko za ta samu labarin Sadam. Amma sanin yadda suke da Momi ya sanya san ba ta son su haɗu. A duk da za ta haɗu da ita ko kuma za su je wajenta, gabanta ya dinga faɗuwa kenan, zuciyarta ta dinga ɗarɗar kenan. Saurin kawar da tunanin zuwa gidan Momi ta yi cikin ranta, domin ta san koda ta je ba za ta iya faɗin dalilin zuwanta ba. Idan har ko ta iya faɗi, to sai ta sha baƙaƙen maganganu wajen Momi. Zaune suke da kansu cikin gida suna gyaran shinkafa da mama da Halima. Sauran sun tafi makaranta. Halima kuma ta gama makarantar. Da ke tsakaninta da Sawwama babu wani nisa, suna aiki suna taɓa taɗi. Amma sam hankalin Sawwama baya gare su. Kana ganin ta zaka fahimci haka. Domin ku hannunta na cikin shinkafar, amma wasa kawai take yi da ita. Tunaninta yana wani waje can na daban. Ɗaya hannun kuma riƙe ke da waya, ta kasa koda saka caji, sai faman kiran wayar Sadam kawai take yi. Ɗil ɗil, wayar ta ɗauke. Alaman ba caji. Dan tun ɗazu take sanar da ita cajin ciki ya zo ƙarewa. A jiya zuciya ta sauke wanda ya jawo hankalin mama gare ta. Kallanta mama ta yi, kwana biyu duk ta canja, har ɗan faɗawa fuskar ta yi. Hannu mama ta sanya ta dafa hannunta, saboda mata ɗigo ta dubi mama. Mama cikin kulawa ta ce, lafiya dai Hamsatu? Girgiza kai Sawwama ta ce, ba komai mama, kawai hankali na na wani wajen ne. Mama tana shirin magana bata kai ga furta komai ba, suka jiyo ƙarar zubewa abu, hankalinsu suka maida wajen ƙarar. Hamdan ne ya juye garin tuwo a jikinsa, gabaki ɗaya wani butu-butu kamar aljani. Mama ta ce, oh ni wannan yaro, yanzu dan Allah ki duba yadda yi min da gari. To ku ɗauke ɗanku ko na riƙe shi. Da sauri Halima ta tashi ta ɗauke shi. Mama ta ce, wannan yaro idan ya fara rarrafe ko tafiya kika kuskure kika bar wani abin amfani kusa, Ta sai baran miki da shi. Rawar kai ne da shi. Ita dai 'yar uwarsa babu ruwanta, shiru abinta, amma shi kansa girgirwa yake yi. Yana zaune yake jaye je ta adi. Wani yaro zaki shafa da ta'adinsa. Sai dai Allah ya rufa asiri. Mama ta ci gaba da faɗin yayi kamar uwarsa, amma bai ɗauki halinta ba. Uwarka san ba ta da ƙiriniya. Halima ta turo baki ta ce, Mama to duk me ya kawo wannan maganar akan ɗan garin tuwon da ya zubda? Mama ta ce, iyo, kya ce ɗan gari mana, tunda ku ƴaƴanku ba sa laifi. Tunda nawa ne kuwa ai ya zama dole na tanka. Murmushi kawai Sawama take yi tana kallon sa. Mama ta ce wa Halima, sai ki masa wanka kafin garin ya shige masa ido ya dame mu da rikici. Flax Halima ta ɗauka da ruwan zafi, ta sarka ruwan ta wanke shi, ta canja masa kaya. Suka dawo ta ajiye sa ta sanya hannu cikin gyaran shinkafar da suke yi. Mama ta ce, kin ga tashi ku gyara min wajen da ya bata. Sannan ki ɗaga min shi a nan kar ya sake wata barnar. Miƙewa Halima ta yi ta kwashe garin da ya zubta, da ke a siminti ne babu ƙasa, kuma a share yake tas. Sake tankaɗewa kawai za a yi, sannan ta sanya tsintsiya ta share wajen. Ta ɗauki zanin goyo ta saba Hamdan a baya, ta goya shi, sannan ta nemi waje ta zauna suka ci gaba da aikinsu suna ɗan taɓa hira. Yaro ne ya shigo da sallama, mama ta amsa, ya gaida su sannan ya ce, wai Sadam yana sallama a waje. Mama ta dubi Sawama ta ce, kin ji yaron nan kamar Sadam ya kira ko? Sawama ta ce, eh, ni ma haka na ji mama. Ta ce, to dama yana hanya ne ko kuwa? Sawama ta ce, mama ban sani ba, dan wayarsa ba ta shiga. Mama ta duba Halima, tashi ki je ki dubo ko shi din ne. Ai da mamaki zuwa haka kwatsam dawowa daga wata ƙasa, sai ka ce wanda ya dawo daga unguwa? Sawama ita dai bata ce komai ba, zuciyarta sai bugawa take da sauri da sauri. Halima ta dawo ta ce, ai ku mama shi din ne wallahi. Mama ta ce, ikon Allah, je maza ki shigo da shi. Sawama kasa motsawa daga wajen da take ta yi, jin abin da take ji kamar wani almara. Sallama Sadam ce ta daki dodon kunnuwan Sawama, da sauri ta ɗago kanta, yayin da idanuwan da suka yi arba da fuskar da ta daɗe tana muradin gani. Bata san lokacin da wani murmushi mai sauti ya subuce akan labbanta ba. Mama ce da ke fitowa daga ɗakinta, ta sanyo hijabi, ta amsa sallama da faɗin wa alaika salam. A ɗan nesa da su ya durƙusa har ƙasa, ya gaida mama. Ta amsa da fara'a ta ne masa sanar da hanya. Sannan ta duba Halima ta ce, ki kai shi ɗakin Hamsatu sai ki zo. Mama tana shiga ɗaki ya kai kallonsa zuwa Sawama, wacce ita ma shi ɗin take kallo. Ta kasa ɗauke idanuwanta, fuskar ta yalwace da annuri, fara'ar ta kasa ɓoyuwa. Murmushi ya sakan mata, fuskarsa ɗauke da tsantsan soyayyarta. Halima ce ta ce, yayi Sadam, mu je ciki. Miƙewa yayi fuskarsa na kan Sawama, ya ba Halima suka shige ciki. Sawama ta kasa motsawa daga inda take, sai da mama ta yi mata magana sannan ta miƙe. Tana fi ɗakin, hannunta ɗauke da Hamida. Ita kuma Halima ta fito bayan ta goye da Hamda. Ta shiga ɗakin mama ta bata kuɗi ta ce ta siyo lemo da ruwa. Da sallama Sawama ta shiga ɗakin, ya amsa idanuwansa akan ƙofa. Amsa sallama yana mai cike da fara'a. Ƙara sa kusa da shi ta yi kansa layar ita ma. Ya zauna. Da muryarta mai sanyin gaske ta ce, ina wuni yayi Sadam? Lafiya Sawamati, ya amsa da sauri. Turo baki ta sanan ta yi nare-nare da idanuwanta. Ta ce, yayi Sadam, me yasa zaka min haka? Ka san halin da na shiga kuwa? Ta yi magana hawaye ya ƙarasa gangarwa akan fuskarta. Cikin zazzaƙa muryarta mai sanyin gaske ta ce, na kira ka, na kira ka, wayarka ba ta tafiya. Gashi kuma kai baka kira ni ba, bana kusa da kai bare na san halin da kake ciki. Zuciyata ta shiga damuwa. Ido Sadam ya zuba mata, a hankali ya sanya hannunsa ya matso da ita kusa da shi. Ya kamo fuskarta ya sanya harshen sa ya ɗauke hawayen da yake kan fuskarta. Rintsi idanuwa Sawama ta yi, yayin da take jin wani irin yanayi a jikinta. Sai da ya gama ɗauke hawayen fuskarta gabaki ɗaya, sannan ya sako da leɓensa zuwa lips ɗinta. Cikin nutsuwa ya fara kissing nata. Sun daɗe a haka sai da ya tabbata zuciyarta ta samu nutsuwa. Sannan ya sake ta. A cikin kasalalle murya ya raɗa mata a kunne, ki haƙuri Sawamati. Ban yi haka dan na saka zuciyarki cikin wani yanayi ba. Na so ne surprising ɗinki, ban yi zaton abin zai ɗauki kwanaki 3 ba. Amma ki yafe min, ba zan ƙara ba. Ki cire zuciyarki a cikin kunci, sannan ɗinki ya dawo gare ki. Hannu ta sanya a hankali ta zagaye shi ta rungume shi da kyau, ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Tana jin bugawar zuciyarsa, a hankali take saukar da numfashi. Su biyun da ke haɗa ya rungume har da Hamida, wacce sai kallonsa take yi, a waya ta saba ganinsa, yau sai gashi a fili. Sallama Halima ce ta katse musu yanayin da suke ciki, da sauri Sawama ta raba jikinta da nasa, ta ja gefe, shi kuma ya zauna. Halima ta shigo ta ajiye masa lemon da ke hannunta da ruwa da kwaf. Sanya hannu ya ɗauki Hamida. Halima ta kunto Hamda ta bashi, suka ƙara gaisawa sannan ta fice ta basu. Sawama ta ɗauki kwaf ta buɗe lemon, ta zuba ta miƙa masa. Ta ce, yayi Sadam, ga lemo. Sadam da ya zuba wa yaransa idanu yana kallon su.
Ya ɗago ya kalle ta cikin yanayin zolaya ya ce, "Ni kam na sha lemon da ya kamace ni," ya faɗi yana lashe lips ɗinsa. Kawar da kai sama mata idan ta san abin da yake nufi, ta ajiye lemon gefe ta zuba masa idanu. Ya mai da kallonsa zuwa yaransa, yana murmushi, hafarcin hannunsa da kafafunsa sai da ya duba. Kamannin fuska ne kawai suka ɗauko na mahaifiyarsu, amma daidai da gashin kansu irin nasa ne. Su ma yaran kamar wanda suka san mahaifinsu ne ya dawo bayan tsawon lokaci, sai wasa suke a jikinsa. Suna dariya. Hamida da bata cika hayaniya ba kawai ta zuba masa idanu. Iyakaci da ɗan kamo hancinsa, can da saki ta kamo gashinsa. Bayan ya gama ƙare musu kallo ya ajiye su a gefe ya jawo sawo ma jikinsa. Lip ɗinsa ya sake maidawa akan nata. Ya ci gaba da kisan nata haɗe da wasu abubuwa masu wuyar ruwa. Sauma bata iya hana shi abin da yake shirin yi ba, saboda ita ma tana cikin irin halin da yake ciki na kewarta. Ita ma hakan take ciki, domin ita ma ta yi kewarsa sosai. Sanyin da suka ji ne ya dawo da su daga duniyar da suka lula, da sauri Sauma ta miƙe tsaye, domin a jike ta jita, ga wani sanyi da yake ratsa ta. Kallon ta kai ga Hamdan ya tantsarar da lemon da ta zuba wa Sadam. Da sauri Sadam ya ɗaga shi domin ya ɓata jikinsa shi ma. Na rinere da fuska Sauma ta kamar wacce za ta yi kuka. Ta ce, Yanzu fa Halima ta canza mai kayan nan ko minti 30 bai yi ba, amma ya sake ɓatawa." Murmushi Sadam ya ce, "Yana taɓa gagara kenan." Sauma ta ce, "Ba ɗan kaɗan ba. Yanzu ya zubta wa mama gari. Kar ka so ka ga yadda ya butu-butu." Dariya Sadam ya ce, "To ai haka ake so. Yanzu da bai da walwala sai a ce bai da lafiya. To alhamdulillah, gwara yi na wani lokaci ne." Zaro idanu sama mata ta ce, "Gare yi, gare yi fa ka ce yayi Sadam." Jijiyar kai Sadam yayi alamun tabbatar da kalamansa, ya ce, "Eh." Kawai sama mata ce. Ya miƙa mata shi ya ce, "Canja masa kaya kada sanyi ya ratsa shi." Karɓarsa ta yi ta nufi akwatin ta buɗe tana faɗin, an canja masa kaya ya kai su uku kenan yayin da Hamida bata ɓata tun wanda aka saka mata ba. Sadam ya ce, "Dama yaushe zaki haɗa girinen mace da namiji?" Sau ta canja masa kayan sannan ta miƙa wa Sadam ta gyara wajen da ya ɓata. Ta fitar da sallaya ta wanke daidai wajen ta shanya. Ta kawo ta ta shimfiɗa sannan suka zauna. Hira sosai Sadam da Sama ma suke yi har aka kira sallah azhar. Sadam ya fita ya je yayi sallah. Ya dawo. A nan ne ya mata magana akan ta shirya su tafi. Lukewa Sama mata ta ce, "Yaya Sadam, ba yau ba. Ka bari mu ji me sama maza su ce. Kaga da ka sanar da ni dawowarka tun da wuri ne. Da kafin ka iso ma zan koma na je ne maka shirin komawa." Haɗe fuska Sadam ya ce, "To ba gashi na dawo ba, me kuma za a yi jira? Kawai na ɗauki matata mu tafi." Cikin kwantar da murya ta ce, "Yaya Sadam, ka yi haƙuri. Ka iya haƙurin shekara har da watanni ma bari ɗan wani ƙanƙanin lokaci da za mu ƙara yanzu. Ni ma na yi kewarka kuma yanzu ban ina bi ka mu tafi ba, amma babu komai a hankali." Yanayin da take magana ya sanya Sadam ya yi dariya, ya ce, "To shikenan. Mu jira mu ji abin da za su ce. Allah sa jiran namu ba zai yawa ba." Sama ma ta ce, "Insha Allah ba zai yi ba. Daɗi na da kai yayi Sadam sauƙin kai." Alhamdulillah. To yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci wadda ya sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.